Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan sanda a Birtaniya sun ce mutum biyu aka kashe a harin da aka kai wa wani wurin ibada na Yahudawa a Manchester. Ƙasashe da dama sun bayyana damuwa kan yadda Isra'ila ta tare jerin jiragen ruwa da ke ƙoƙarin kai kayan agaji zuwa zirin Gaza. A Najeriya, wani rahoto da aka fitar kan tsaro ya bayyana cewa makarantu fiye da 200 ne aka rufe sakamakon matsalolin tsaro a jihohin arewacin ƙasar.
Da muka diba daga abin da ya kama da shekara 2020 zuwa 2025, mun samu makarantu ne kusan 210 wayanda aka rufe. Akwai garuruwan da gaba ɗaya an tarwatsar da garin ne.
Har ila yau a Najeriya, masana sun tsokaci kan zargin da gwamnan jihar Kano ya yi wa kwamishinan 'yan sanda kan janye jami'ansa daga wani filin taro a bikin cikar ƙasar shekaru 65 da samun 'yancin kai.
'Yan sanda, musamman kwamishina, akwai nauyi a kansa ya aiwatar da umarnin gwamnan garinsa, duk da cewa umarnin gwamna in ya ci karo da na IG, yanzu kuma shi kwamishina na IG zai bi, shi kuma IG shugaban kasa shi yake bashi unfettered instruction a abubuwa suka shafi tsaro.
To za mu kuma je ƙasar Ghana, inda gwamnati ta fito da wani tsari na kawar da cutar HIV ta hanyar amfani da allurar rigakafi. Amma yanzu ga Ahmed Kabo Idris da labarin duniya.
An kai hari a wani wajen bauta da ke arewacin Ingila a yau yayin da Yahudawa ke gudanar da bikin Yom Kippur, rana mafi daraja a shekarar Yahudawa. 'Yan sanda a Manchester sun ce mutum biyu sun mutu yayin da wasu uku da cikin mawuyacin hali bayan da wata mota ta afka kan masu bautar. Shi ma wani mutum guda ya mutu sakamakon caka masa wuƙa.
It is a serious incident, but at the same time I can
Firaministan Birtaniya Keir Starmer kenan ya ce wannan babban al'amari ne kuma mun shawo kan batun tare da tura jami'an tsaro zuwa wuraren da Yahudawa ke bauta. Ya kuma katse ziyarar da yake yi a wani taron kola a Denmark domin jagorantar taron gaggawa. Ƙasashe da dama sun bayyana damuwa kan yadda Isra'ila ta jibge jiragen ruwa da sunan yunkurin kai kayan agaji zuwa Gaza. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya kira hakan da babban laifi kan haɗin kan duniya. Ita ma Spaniya ta kira babban wakilin Isra'ila da ke Madrid don jin bahasi, yayin da ministan harkokin wajen Ireland ke gudanar da taro da manyan jami'ansa domin tattauna batun. Birtaniya ta ce tana sa ran za a warware lamarin cikin lumana. 'Yan ƙasashe huɗu na daga cikin masu fafutukar da aka tsare wato da ake tsare da su a Isra'ila.
The Israeli Ministry of Foreign Affairs has said that procedures are already
Masu aikin ceto a Indonesia sun ce babu wata alama da ke nuna cewa akwai wanda ya rage a raye cikin baraguzan ginin makarantar da ta rushe a gabashin Java tun ranar Litinin ɗin da ta gabata. Kimanin mutane 60, mafi yawansu samari, har yanzu ba a san inda suke ba. Masu aikin ceto sun kaucewa amfani da manyan injina saboda tsoro kada su ƙara rushe ginin da bai ƙarasa faɗuwa ba. Ranar Larabar da ta gabata ne aka samu nasarar ceto yara maza biyar da ransu tare kuma da ɗauko wasu gawarwaki biyu. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda da jami'an shige da fice a Scotland sun kori wasu mutane uku da suka fito daga ƙabilu daban-daban daga nahiyar Afirka, inda suke ikirarin kafa ƙasarsa a wani fili da ke ƙarƙashin ikon gwamnati. Mutane ukun da suka fito daga Ghana da Zimbabwe da Amurka sun kira kansu da masarautar Kubala. An kuma biya koko an kama biyu daga cikinsu bisa zargin laifin shige da fice ba bisa ƙa'ida ba. A baya an riga an kori wannan rukunin mutane daga wani daji da ke kudancin Scotland inda suka shafe makonni suna zaune. Sun yi kirarin cewa filin da suka kafa ƙasar su ce an ƙwace shi tun daga hannun kakanninsu shekaru 400 da suka gabata. Kafofin watsa labaran Morocco sun ce mutane biyu sun mutu bayan da 'yan sanda suka buɗe wuta a lokacin da ake ƙoƙarin kai hari kan ofishin 'yan sanda. Rasuwar ta zo ne a daidai lokacin da zanga-zangar matasa ke ci gaba da mamaye ƙasar.
A popular chant among the protesters has been, "Stadiums are here."
Wakilin BBC ya ce masu zanga-zangar na ci gaba da rera fitacciyar waƙar "An samar da filayen wasanni, amma ina asibitoci." An kama ɗaruruwan mutane yayin zanga-zangar wadda ta rikide ta zama tashin hankali a ƙasar. An fara zanga-zangar tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata sakamakon mummunan hali da makarantun firamare da asibitoci suka shiga.
Duk da cewa Morocco na zuba maƙudan kuɗaɗe wajen shirye-shiryen gasar karɓar gasar cin kofin duniya na shekarar 2030. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Ahmed Gabo Idris wanda ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce mutum fiye da 6,000 ne aka kashe a ƙasar Haiti a cikin shekaru 3 da suka gabata, yayin da fiye da miliyan 1 sun rasa matsugunansu. Ga fasar rahoton Mimi Swabi.
Rikicin da ƙungiyoyi masu ɗauke da muggan makamai ke haddasawa na ci gaba da yaɗuwa ya zuwa wuraren da da farko ba su cika barazanar fuskantar tashin hankali ba, abin da ya kai ga jefa babban birnin cikin yanayi na daban na ƙarancin abinci da kuma tsaro. A yanzu dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasin cewa kimanin kashi 90 cikin 100 na birnin Port-au-Prince na fuskantar mamayar ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, inda satar jama'a da kisa da kuma fyaɗe suka zama ruwan dare. Kazalika, Majalisar Ɗinkin Duniyar ta kuma yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar lamarin na iya kasancewa nan gaba. A yan watannin dai gwamnatin ta Haiti ta soma amfani da jirage marasa matuƙa inda take jefa mabamai ga ƙungiyoyin masu aikata ta'addanci, sai dai an sha sukar wannan mataki. A farkon makon nan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya amince da tura tawagar sojoji domin yaƙi da ayyukan ƙungiyoyin a ƙasar ta Haiti.
A gaida Zubairu Ahmad da fasarar rahoton Mimi Swabi. To idan muka je Najeriya, wani rahoto ya bayyana cewa makarantu fiye da 200 ne aka rufe sakamakon matsalolin tsaro da ayyukan 'yan bindiga a ƙauyukan da ke wato jihohin arewacin ƙasar. Rahoton na kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited da ke bincike kan lamuran tsaro ya ce hare-haren da 'yan bindiga suka riƙa kaiwa makarantu sun tilasta wa gwamnatoci ɗaukar matakin rufe su. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited da ke bincike kan lamuran tsaro ya ce bincikensu ya nuna an rufe waɗannan makarantun ne a cikin shekaru 5 a yayin da matsalar tsaro ke ƙara munana a yankin arewacin Najeriya. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin.
Eh, ba shakka alƙalman lalle sun nuna haka nan, amma wa'yansu ɗin an kulle ne saboda tsagaransa shi matsalar tsaron, wa'yansu kuma matakai ne na kandaki wanda gwamnatin ta ɗauka don kar misali matsalolin tsaron da ke shafan wayansu makarantu ne ya zo ya shafi su wayannan ɗin. Kin ga misali yanzu a jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Kaduna da dai sauran jihohin da ke arewacin Najeriya, da suka ga cewa matsalar tsaron yana shafan makarantu ne, sai suka mayar da yawancin makarantu ne na kwana, suka mayar da su na je ka dawo, kuma aka rufe wurare inda ake tunanin cewa matsalar tsaron ya fi shafan wuraren, aka buɗe a wurare inda ake ganin babu matsalar tsaron sosai.
To kamar alƙalman makarantu nawa ne zaka ce an kulle haka a arewacin Najeriya?
Da muka diba daga abin da ya kama da shekara 2020 zuwa 2025, mun samu makarantu ne kusan 210 wayanda aka rufe.
Na muka ce an ɗauki matakin rufe wasu makarantun kar matsalar tsaron ya shafe su. Shin ya aka da ɗaliban da ke wannan makarantun?
To a wani sa'in sai aka tura su su je su yi makaranta a wayansu makarantu ne da ke kusa da garuruwansu. Akwai garuruwan da gaba ɗaya an tarwatsar da garin ne. Su tun da yara dama suna tare da iyayensu ne, kin ga idan iyaye suka ƙaura daga wuri, to babu yadda za a yara su zauna a wurin.
Ko mecece illar hakan kan fannin ilimi a ƙasar? Dr. Aliyu Tilde masanin fannin ilimi ne a Najeriya.
Illa kan idan yaro baya zuwa makaranta ai an gama illa, ma'ana zai tashi ne kawai a matsayin a cikin dai wannan zamani ka ce bambancinsa da dabba babu yawa, ba yi da ilimin boko, ba yi da ilimin Arabiya. A ce a rayuwarsa zai yi rayuwa mai inganci yana da wuya.
Ya kuma bayyana makomar irin waɗannan yara.
Babu wata makoma fiye da abin da muke gani ga waɗanda suka yi karatu babu ilimin boko da na Arabiya. Akasari ko da za su yi wani abu da bai wuce su yi noma da kiwo ba a ƙauyuka da kuma dazukan da suke. Amma a ce za su yi gwagwarmaya a tattalin arziki na ƙasa, za su taimaka wajen zaman lafiya da sauransu, yana da wuya. So matsala ce babba, kuma ta shafi miliyoyin yara ne ba wai kalilan ba.
Haka zalika ya bayyana makomar al'ummar da irin waɗannan yara ke tasowa a ciki.
Shine rayuwa ta ci baya. Idan sun ci sa'a sun zauna lafiya, amma su zauna lafiyan Shine tashin hankalin. Ai yanzu tashin hankalin da ake yi da aka samu, ai Ummul haba'isinsa wato failure ɗin ilimin ne. Akasarin waɗanda suke aikata abubuwa a kowane ɓangare, idan ka tambaye su sun yi ilimin addini, za su ce maka a'a, sun yi ilimin boko, za su ce maka a'a.
Sai dai masanin tsaro Dr. Kabir Adamu ya ce gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta, kamar samar da shirin tabbatar da tsaro a makarantu da gangamin mayar da yara makaranta da kuma ƙoƙarin gina sabbin makarantu a wuraren da ke da aminci. Sai dai ya ce akwai buƙatar ƙarin matakai domin inganta tsaro da ma ilimi a faɗin Najeriya. Aisha Aliyu Ja'afar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a jihar Kano ana ci gaba da tafka muhawara da bayyana ra'ayoyi game da zargin da gwamnan jihar ya yi wa kwamishinan 'yan sanda da janye jami'ansa daga filin taro na Sani Abacha yayin da ake dab da fara bikin cikar Najeriya shekara 65 da samun 'yancin kai. Kawo yanzu da 'yan sanda ba su bayyana dalilin rashin halartar su taron ba. Ga rahoton Zahraddeen Lawan daga Kano.
Irin yadda Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya bayyana ɓacin ransa a bainar jama'a kan abin da ya kira halin rashin kishin ƙasa da kwamishinan 'yan sandan jihar ke nunawa ya haifar da cece-kuce da musayar ra'ayoyi, musamman a kafafen sada zumunta. Na tuntuɓi Barista Abba Hikima, inda ya min bayanin cewa irin wannan biki ba doka ce ta ce lallai sai an yi shi ba.
Amma customarily, wato ana yin shi kamar a al'adance a Najeriya ana yin wannan. To kuma shi sa ma aka soke kamar da ka gani. So saboda haka ba wajibi ba ne shi kansa abin. Amma sai dai idan ya zama cewa gwamna na Kano misali ko ma kowane gari ne ya zama cewa shi yana da aniyar yin wannan, kuma ya zama cewa 'yan sanda su ne suka fi kowa taka rawa a wannan, domin su suke zuwa su yi parade a shiga mota a zagaya a yi kaza kaza, kuma ya zama cewa gwamna ya taka kafa ya ji da shi da makarabansa, kuma ya zama ba a ga 'yan sanda ba a gurin, to gaskiya ka iya cewa an sami wata babban failure ko wani babban gazawa daga ɓangaren 'yan sanda, wanda kamar yadda nake faɗa, akalla ko da shi kwamishina bai je ba, akwai deputies, akwai assistant commissioners da ake da su, kuma ko da duk wa'annan ba su je ba, to a je a bar tsaro a wannan gurin, a yi lafiya a gama lafiya.
Barista Hikima ya ce bisa tsari a kowane irin yanayi ya kamata a samu fahimta tsakanin gwamnati da 'yan sanda saboda maslahar al'umma.
Domin idan ka duba ko tsarin mulkin Najeriya sashi na 214 zuwa da 16 duk yayi wannan bayanan. 'Yan sanda, musamman kwamishina, akwai nauyi a kansa ya aiwatar da umarnin gwamnan garinsa. Duk da cewa umarnin gwamna in ya ci karo da na IG, yanzu kuma shi kwamishina na IG zai bi, shi kuma IG shugaban kasa shi yake bashi unfettered instruction a abubuwa suka shafi tsaro. So saboda haka ala ayi halin dai abin da muke cewa shine wannan tsamin dangantaka da ake samu ka haɗuwa kansu da samun jituwa mai kyau tsakaninsu shine kawai abin da zai ba da mafita.
Barista Abba Hikima ya ƙara da cewa duk da kasancewar cikakkun bayanan abubuwan da suka faru ba su bayyana ba tukuna, amma akwai buƙatar dukkan ɓangarorin su samar da mafita.
Daga maganganun da aka yi jiya zaka fahimci cewa ba magana ce kawai ta iya jiyan ba, ko kuma ko da daga jin ta fara zaka fahimci cewa ba zai ta kare a iya jiyan ba. Saboda haka idan ya ce a canja min wannan, to ya kamata lallai a babin wato necessity na security da kuma wato buƙatar samar da tsaro, ya kamata lallai a wannan canjin, saboda kin canjawar ko da wani dalili da kuma ko da gwamnati ba shi da gaskiya. Abin da ke faɗa shi ba magana ce wai ta waye mai gaskiya waye mara gaskiya ba, a'a, maslahan mutane zaka kalla, kuma maslahan mutane da tsaronsu shine abin da ya fi komai muhimmanci.
Wasu suna ganin kamar wannan abu bai kai har gwamna ya fito ya ta kwakwazo cewa a canja masa kwamishin 'yan sanda ba, tunda abubuwa da dama na matsalar tsaro sun faru ko suna cigaba da faruwa ma a wasu sassa na Kano, kamar kwacen waya, faɗan daba, duk ba a ji yayi balan koko cewa a canja masa ba sai akan maganar fareti.
Ni da kaina an ka tambaye ni, ina ganin da abin da gwamna ya kamata ya yi shine rubuta takarda, ko kuma ba mamaki a wata hanya ta abin da ba sai mutanen gari ma sun ji sun fahimci cewa akwai wannan tsamin dangantaka ba misali. Amma abin da ake magana shine wannan abu ya riga ya faru a halin yanzu kuma ya buƙata a canja. Wannan ya fito da tsamin dangantakan nan a fili, kowa ya gani. To shine muke cewa maimakon a zo a yi ta ɓata lokaci akan abin da ba shine wajibi ba ko kuma ba shine abin da ya fi zama a ala ba, to sai a yi abin da ya fi zama a ala. So lallai dole sai an yi haƙuri, kuma dole sai an yi sabon diplomasiya da dai abubuwa na tafiyar da al'umma da kuma shugabanci, duka yana buƙatar wannan abubuwan.
Har zuwa wannan lokaci dai rundunar 'yan sandan Kano bata ce komai ba game da zargin da gwamnan ya yi, kuma duk ƙoƙarin da na yi don ji daga gare su abin ya ci tara. Na tuntuɓi Sanusi Bature Dawakin Tofa, daraktan watsa labaran gwamnan Kano, don jin abin da ya sa gwamnan ya fito bainar jama'a ya zargi kwamishinan 'yan sandan, amma bai amsa kiran da na yi masa ba. Zaharuddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a makon da muke ciki ne ƙasar ta cika shekara 65 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya. To sai dai yayin da wasu 'yan Najeriya ke cewa ƙasar ta samu ci gaba a fannoni da dama, wasu kuwa na ganin akwai sauran aiki.
An samu sauye-sauye ta fuskar wato bunƙasa da ƙasa ta samu tun daga na yawan al'ummu har na wato ababen ci gaba da more rayuwa da aka riƙa samu lokaci zuwa lokaci.
A gaskiyance ba mu ga wani ci gaba da aka samu a ƙasa ba wallahi. Matasa ba aiki, matsalar tsaro, abubuwa ga sunan barkatai.
Ta fannin da nake jin daɗi shine mun samu 'yancin kai da za mu iya yin duk abin da muke so ba tare da tsangwama ba. Ta fanni na biyu, to a gaskiya gwamnati ba ta iya ƙoƙari gurin sauke mana haƙƙi da muke 'yan ƙasa.
Shin menene ra'ayinku game da ci gaban da Najeriya ta samu tun bayan samun 'yancin kai? Waɗanne matsaloli ne ke ci gaba da kawo mata cikas? Sannan waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin inganta rayuwar 'yan ƙasar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako. Duma da laga masu son shiga shirin da zai zo muku gobe Juma'a da maraice, sai ku aiko da ra'ayoyinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. Da kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 da minti 16 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 16 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin zamu je wato jihar Rivers, inda gwamna Fubara ya kori dukkanin kwamishinoni da sauran jami'an gwamnati. Yanzu bari mu da wato mu yada zango a ƙasar Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta fito da wani tsari na kawar da cutar HIV ta hanyar yin allurar rigakafi daga shekarar wato 2026. Wannan tsari ya kasance wani ɓangare daga cikin yunkurin da gwamnatin ƙasar ke yi domin hana yaduwar cutar ta HIV tsakanin jama'a. Hukumar yaƙi da cutar ta AIDS ta ƙasar ce wato ta bayyana cewa an samu sabbin mutane 15,000 da suka kamu da cutar a shekarar 2024 kenan. Ga rahoton Abdu Halilu.
Hukumomin lafiya na ƙasar ta Ghana sun yi imanin cewa yin amfani da allurar rigakafin kamuwa da cutar zai iya kawo sauƙi a wajen rage yawan masu kamuwa da cutar, musamman ga rukunan masu rauni da ke cikin babban haɗarin kamuwa da ita. A cewar babban jami'in hukumar da ke saka ido kan lamarin, Dr. Prosper Akubango, tuni aka gudanar da tarurruka da tattaunawa masu zurfi da kamfanonin da ke sarrafa magunguna da kuma hukumar GIZ domin tabbatar da cewa tsarin ya kai gaci. Ya kuma ƙara da cewa Ghana ta ɗauki lamarin amfani da allurar ta rigakafin a matsayin wani ginshiƙi a cikin tsarin samar da rigakafin kamuwa da cutar ta HIV. Samar da kamfanoni a cikin ƙasa da za su sarrafa magunguna zai kawar da shakku game da dogon dogaro da shigowa da magungunan daga ƙasashen waje. Ghana na ci gaba da fuskantar ƙalubale a game da lamarin HIV wajen samar da matakin da ya dace. Alƙaluma daga hukumar AIDS ta ƙasar Ghana da kuma hukumar kula da AIDS ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun sanar da cewa a shekara ta 2023 mutane 354 ne ke ɗauke da ƙwayoyin cutar ta HIV, waɗanda kuma mata da matasa musamman ne aka gano suna ɗauke da ita, da kuma ake ƙoƙarin ganin sun kai ga samun magunguna na waraka daga cutar. A yanzu dai jama'a na iya ɗaukar magunguna duk safiya, wasu kuma na ɗaukar allura duk bayan sati 8 domin rage raɗaɗin na HIV. To sai dai ga masu sungullar neman samun magunguna duk safiya da kuma ke fuskantar kyama da wariya idan suka je asibiti, allurar da ke da jimiri kamar Lenacapavir za ta kasance wata mafita wajen bayar da kariya da hana bunƙasa ƙwayoyin cutar hayayyawa a cikin jiki.
A gaida Abdu Halilu. Da gwamnatin ƙasar Tanzania ta yi watsi da rahoton da ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Human Rights Watch ta fitar game da yadda gwamnati ke ci gaba da take 'yancin dimokuraɗiyya, abin da gwamnatin ta bayyana da zargi marasa tushe da ke da manufar ɓata sunan ƙasar a idanun ƙasashen duniya. A makon da ya gabata ne ƙungiyar ta Human Rights Watch ta zargi gwamnatin ƙasar da tsananta danniya akan 'yan hamayya. Ga rahoton Zubair Ahmad.
A cewar wani fitaccen mai nazari akan nahiyar Afirka, Numasanka Maseko Mpaka, Ya zama wajibi mahukuntan Tanzania su ɗauki matakan gaggawa domin kare martabar zaɓukan watan Oktoba waɗanda ke fuskantar ƙalubale a yanzu. A martanin da ta mayar, gwamnatin Tanzania ta bayyana rahoton na ƙungiyar ta Human Rights a matsayin na ƙanzon kurege, inda mai magana da yawun gwamnatin ya ce kullum gwamnatin Tanzania na iya ƙoƙarinta domin tabbatar da ta kare dukkan muradun 'yan ƙasar a daidai lokacin da ake tunkarar babban zaɓen da aka shata gudanar da shi a ranar 29 ga wannan watan na Oktoba. Ya ce gwamnati na da manufa ɗaya, ita ce tabbatar da an kiyaye dokokin kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma ganin dukkan al'ummar ƙasar na da ikon gudanar da al'amuransu cikin 'yanci da faɗin albarkacin baki da suka yi daidai da dokokin ƙasa da ƙasa da ita kanta Tanzania ke zama a matsayin memba a yarjejeniyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya. A yanzu da yaƙin neman zaɓe ke kan ganiyarsa, inda jam'iyya mai mulki ke ci gaba da karaɗe faɗin ƙasar domin tallata ɗan takararta, akwai fitattun 'yan takara biyu daga cikin jam'iyyun adawa da aka hana wa tsayawa takara a dukkan zaɓukan da za a gudanar. Babbar jam'iyyar ƙasar ta Chadema na daga cikin waɗanda aka haramta a shiga zaɓen, inda ta ma yanke ƙauna tare da ɗaukar matakan ƙauracewa sakamakon gwamnatin ƙasar na ci gaba da tsare ɗan takararta, inda ake zargin sa da aikata laifuka masu alaƙa da cin amanar ƙasa. Kazalika ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ACT Wazalendo shi ma karo na uku kenan yana fuskantar mataki tamkar wannan, inda shi ma aka haramta masa shiga takarar. Babban wanda shugaban ƙasar Samia Suluhu Hassan ke adawa da shi shine shugaban jam'iyyar adawa ta Chadema Tundu Lissu, wanda ke tsare a gidan yari fiye da watanni 4 kenan, inda yake fuskantar waɗannan zarge-zarge na cin amanar ƙasa. Wannan dai shine karo na farko da wani ɗan adawa ya taɓa fuskantar irin waɗannan zarge-zarge da idan har aka same shi da laifi to za a iya yanke masa hukuncin rataya.
A gaida Zubairu Ahmad da rahoton da ya haɗa mana ta. A wani gagarumin sauyi na baya-bayan a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya. Gwamnan jihar wato Siminalayi Fubara ya kori dukkanin kwamishinoni da sauran jami'an gwamnati da hukuncin kotun koli ya shafa a baya. An bayar da wannan sanarwar ce a yayin wani zama da aka yi a gidan gwamnati da ke Fatakwal a jiya Laraba. Ga rahoton wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Leman.
Hukuncin kotun ƙolin ya zo tun a lokacin da gwamna Siminalayi Fubara suke tataɓurza da tsohon uban gidansa na siyasa Nyesom Wike. To sai dai a zaman da aka yi na majalisar a wannan makon ne gwamnan ya cika umarnin kotun ƙolin bayan komawa kan kujerarsa ta gwamna. Kotun ƙolin ta soke daɗin kwamishinoni da sauran jami'an gwamnatin Fubara saboda rashin bin ƙa'ida daga ɓangaren majalisar dokokin jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin Victor Oko Jumbo da suka tantance tare da tabbatar da kwamishinonin. Inda a lokacin kotun ƙolin ta amince da tsagin majalisar mai wakilai 27 ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Martins Amaewhule a majalisar dokokin jihar. Gwamna Fubara ya jaddada aniyarsa na yi wa al'ummar jihar Rivers aiki wanda zai zo da sabon salo. Ya gode mambobin majalisarsa bisa ayyukan da suka bayar da gudunmuwar ci gaban jihar cikin shekaru 2 da suka gabata. Ya kuma buƙaci ɗaukaci 'yan Najeriya da su haɗa kai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen gina ƙasa mai zaman lafiya da tsaro da wadata. Ana dai zargin cewa korar da gwamna Fubara ya yi ga kwamishinoni da mukarrabansa na iya ba da damar shigar da masu biyayya ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a cikin majalisar jihar. Ana dai kallon wannan sauyi a matsayin wani gagarumin ƙalubale a fagen siyasar gwamna Sim Fubara a jihar. Gani yadda aka daɗe ana takun saƙa tsakanin gwamna Fubara da magabacinsa Nyesom Wike. Alhaji Yahaya Wunti ya kasance mai bin bahasin siyasar yankin Niger Delta.
Cire kwamishinoni a jihar Rivers da gwamna Siminalayi Fubara ya yi manuniya ne cewa yana biyayya ma yarjejeniyar da suka kunna da shi da tsohon gwamna wato Nyesom Wike. Sa'annan abin da yanzu ya rage a gani shine su wane ne zai kawo, shine zai iya tabbatar da cewa eh din yanzu shi har yanzu yana biyayya ma wannan, kuma ya tsaya cewa sai lallai abin da tsohon gwamna yake so zai yi kafin ya samu ya ji daɗin mulkin jihar Rivers.
To ko menene fatar 'yan jihar Rivers bayan da gwamna Fubara ya cewa zai zo da sabon salo?
Mutane suke so su gani shine idan gwamna Fubara zai iya kawo wasu mutane na daban waɗanda ya sauke ba, ba kuma waɗanda ake ganin ya san Wike yana so a ɗora ba, to shine zai iya nuna cewa eh shi ɗin yanzu fa wancan yarjejeniya dai biyayya da ita ne ta wasu hanyoyi, ta wasu hanyoyi kuma yana ganin yayi abin da zai daɗaɗa magoya bayansa. Tuni mutane gwiwansu ya yi sanyi, musamman masu goyon bayan shi tsohon shi gwamna Siminalayi Fubara.
Korar kwamishinoni da na hannun daman gwamna dai ba wani sabon abu ne da gwamnoni a Najeriya kan yi a cikin siyasar jihohinsu ba. Idan dai ana iya tunawa, Siminalayi Fubara ya dawo kan kujerar mulki a matsayin gwamna a ranar 18 ga watan Satumbar bana bayan cikar wa'adin watanni 6 da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kakaba dokar ta ɓaci a jihar wacce ta shafi gwamna Fubara.
Da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar, tare da naɗa Vice Admiral Iket Ibas a matsayin kantoma riƙo. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
Ta wani kamfanin samar da iskar gas da aka kafa domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar Senegal da ke yammacin Afirka ya faɗa cikin wani rikici. Kamfanin, wanda kamfanin man fetur na BP na Birtaniya ke tafiyar da shi, an gina shi ne a iyakar kan ruwan da ke tsakanin Senegal da wato Mauritania bayan gano arzikin iskar gas a yankin a shekarar 2015. Sai da masanta a yankin St. Louis, ɗaya daga cikin wuraren da suka shahara wajen kamun kifi a Senegal ɗin, sun ce samar da iskar gas ya haifar da koma baya a kasuwar siyar da kifin, wanda hakan ya haifar da rashin aikin yi. Ga fasar rahoton Paul Injay.
Wannan kasuwa da ke birnin St. Louis ta kasance ana hada-hada a baya wajen kwararowar masu siyan kifi, amma a yanzu a hankali sai fuskantar koma baya ake na masu shigowa kasuwar, wanda hakan ya sa ciniki ya fara ja baya. Mazauna yankin dai sun ce an samu hakan ne saboda yadda aka dogara da siyar da kifi a matsayin samun kuɗin shiga na tattalin arzikin al'ummar da ke yankin su sama da 250,000. Sai dai ɓangaren yanzu na fuskantar koma baya. Domin gano abin da ya haifar da wannan canji, jami'an BBC sun raka wasu masunta zuwa su a cikin teku. Sun yi tafiya kusan kilomita 10 kuma sun yi mamakin ganin wani gagarumin gini na matatar iskar gas mallakin wani kamfani haƙo iskar gas da mai na Birtaniya, wato BP, da abokan hulɗarsa. Wani masunci mai suna Gora Fall mai shekaru 25 ya shaida mana cewar an haramta musu zuwa kusa da inda ake samar da iskar gas ɗin, wanda kuma a nan ne suke samun kifi. Sai dai kamfanin na BP ya ce wajen ana baiwa matatar kulawa bisa tsarin baiwa al'ummar yankin kariya da ita kanta kadarar da aka gina. Bayan shafe tsawon sa'a guda yana su a iya mita 500, Fal bai iya kama wani abin a zo a gani ba.
Ñoo kontaan nañu si moom ndax parce que bu njëkk.
Ranmu na ɓaci, sabida a baya kafin rana ta yi muna gamsuwa da abin da muke samu. Sai dai a yanzu sai mun kai har 4 na yamma muna ta bin tarkon da muka saka ba mu kama kifi ko ɗaya ba.
Bayan ɗaukar wani lokaci a kan tekun, muka koma gaɓar ruwa don ganawa da wakilan masuntan. A zaune a gaɓar tekun a ƙarƙashin wata rumfa da aka yi ta da karare, Nalla Diop shine mai magana da yawun masuntan, ya shaida cewa ba su gamsu da alkawarin kamfanin na BP ba.
Quand tu viens en 2019, tu dis aux gens
A lokacin da suka zo a shekara ta 2019, sun sanar da mutane cewar za su gina mana ƙirƙirarren wurin jan hankalin kifin a cikin teku har guda takwas don mayar musu da wurin da a baya suke zuwa don su. Su rubuta hakan a shekara ta 2019. Daga 2019 zuwa 2025 babu wani abin da suka yi. Yanzu gashi an shekara 6 da wannan magana.
Sai dai a wata sanarwa da BP ya aike wa da BBC, ya ce suna gina wani ƙirƙirarren wuri na jan hankalin kifi a ƙarƙashin ruwa kusan 10, sannan suna sa ran za a kammala shi nan da ƙarshen shekara. Dangane da wannan waje da aka zaɓa don yin wannan gini, ya ce ya kammala tattara hotonsa kan halin da wajen ke ciki, zai taimaka wajen kula tare da tabbatar da an tafi da wajen bisa tsarin da ya kamata. Sai dai an samu karuwar shakku kan hakan, inda al'ummar yankin na St. Louis suka tafi kan tunanin cewar rashin samar da wancan gini shine ya haifar da rashin samun isasshen kifi a yankin. Ƙarin wata damuwar shine halittun ruwa ka iya shiga haɗari sakamakon zubar iskar gas ɗin cikin ruwa, kamar yadda muka gani a watan Fabrairun bara. Kamfanin na BP ya ce sun ɗauki mataki nan take kuma ta hanyoyin da suka kamata. Sai dai Mamuda Ba, wani mai rajin kare muhalli a tekun da ke aiki tare da wata ƙungiya mai zaman kanta ta Greenpeace Africa, ya musanta hakan.
Ce n'est pas un accident parce que dans l'étude impact environnemental,
Ba haɗari ba ne, saboda a nazarin tasirin muhalli ana kula da irin waɗannan bala'o'i da yadda za a tunkare su. Tsayawa na wata guda ko kuma wata guda da rabi domin samo mafita na nufin nazarin tasirin muhallin bai tsananta ba. Saboda haka ba za mu iya kwatanta abin da wani abin da ya faru ba kawai. A'a, Wani bala'i ne.
Kamfanin na BP ya fara fitar da iskar gas ɗin wanda al'ummar St. Louis suka zuba ido don ganin abin da gobe za ta haifar.
Haka da Khalifa Shehu Dokaji da fasar rahoton Paul NJ. BBC kuma ta yi ƙoƙarin jin tafakin gwamnatin Senegal amma babu amsa. A nan kuma za mu yi sallama da ku a madadin abokan aiki, Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.